أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل الله وبارك على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da kasancewa da wannan tasha mai albarka a koda yaushe. To, alhamdulillahi, yau mun zaƙulo muku wani sirri na mallaka, wato na rikitacciyar mallaka. Insha Allah sirri ne mai muhimmanci sosai a wato ɓangaren mallaka. Wannan sirri za a iya yi wa mace, kuma mace za ta iya yi wa namiji. Kuma bayan haka sirri ne wanda in dai an yi shi, to insha Allahu za a ga yadda wanda aka yi wa ɗin nan zai kamu da son wanda ya masa. In Allah ya sa wannan ne zuwan ku na farko wannan tasha mai albarka, to ku danne, ku daure ku danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi mana liking da kuma sharing domin 'yan uwa su amfana. So alhamdulillahi, yadda ake sirrin wannan rubutu da kuka gani, summa da'uhunna yati naka sa'aya, ita ce ake rubutawa a jikin farar takarda. Isim, inda aka sa isim aka buɗa nan da kuma can allakafa, ita ma ga ta na sa isim, to za a buɗa ta sosai, za a sa sunan wanda ake so. Idan an sa wannan suna, shikenan, wato a tsakiyar ainihin a kan sunan akwai wato rumatul jinni. Wani turare ne wato ake ce mai rumatul jinni, to za a ɗiga shi a kan wannan sunan. Idan an ɗiga shi, shikenan sai a naɗe laya. In an naɗe, za a samu wato ainihin farar albasa. Farar albasa. Za a ganta fara ce, akwai ja akwai kuma fara. To farar za a samu. To idan an same ta sai a tsaga ta biyu. In an tsaga ta biyu sai a saka wannan layar a cikin wannan albasar. Idan an saka sai a samu farin ƙyalle, ƙyalle fari, ko kuma wasu su ce yanki, farin yanki za a samu. To sai a naɗe wannan albasa. Idan an naɗe sai a je a samu ainihin murhu wanda ake hura wuta, wanda kullum ake hura wuta sau uku, to shi ake samu. Idan an same shi, shikenan sai a haƙa rami a wannan murhu. In an haƙa inda dai wannan albasa ba za ta ƙone ba, kuma yadda ainihin zafin wutar zai riƙa taɓa wannan ainihin albasar. To sai a binne wannan albasar a can ƙasan murhun. Idan an binne, shikenan sai a zo kullum wato da daddare za a yi wuridin Bismillahir Rahmanir Rahim, sai a faɗi sunan wanda za a mallaka. Bismillahir Rahmanir Rahim, sai a faɗi sunan wanda za a mallaka. To za a yi 313. Kullum za a yi wuridin har zuwa kwana 9. Shi wuridin adadi uku ne da shi. Ana yin dubu ɗaya, ana yin wato adadi na farko shine 313, ko kuma a yi 1111, ko kuma a yi 4444. Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, ita ce ake yin wuridinta. Amma duk guda ɗaya za a faɗi sunan wanda ake so a mallaka. To insha Allahu kafin kwana taran nan za a ga yadda Allah zai yi wajen juyo da hankalin mutum, insha Allahu ta'ala.